₦5,000, Habiba Zakariya ₦1,000, Aisha Yahuza ₦500, wani bawan Allah ₦3,000, wani bawan Allah ₦4,000. Daga nan sai Muhammad Abubakar ₦2,000, Jibril Faisal ₦5,000, Samba Haruna Jafaru ₦3,500, sai Sabo Awal Kibiya ₦1,000, sai Safiya Isa ₦2,000, wani bawan Allah ₦3,000, Muhammad Kabir Anka ₦5,000, Anka can jihar Zamfara kenan. Sai Awal Abdullahi ₦500, Aisha Muhammad Ciroma ₦1,000. Wasu bayan Allah su 26 sun ba marayu gudunmuwar ₦52,000. Wasu bayan Allah su 23 sun ba marayu gudunmuwar ₦23,000. Wani bawan Allah ₦7,000. Wasu bayan Allah su 11 sun ba marayu gudunmuwar ₦5,500. Wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwar ₦20,000. Wasu bayan Allah su bakwai sun ba marayu gudunmuwar ₦35,000. Izuddin Kabiru Tsafe ya ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Sai wata baiwar Allah daga Lagos, tun daga can ita ma tana sauraron tafsiri, ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦5,000. Total kuɗin da aka tara yau a asusun kwamitin marayu a kawun nasu ₦540,700. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, Allah ka ninninka musu abin da suka ba da. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare su daga dukkan abin da suke tsoro. Allah ka haɗa su daga dukkan alkhairin da suke da buƙatar shi. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayi naka da mu da su, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljannar Firdausi ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai wa dukiyarku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai tsare ku daga bala'o'in da ba ku ma san da su ba. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai haɗa ku da alkhairan da ba ku samu ma lokacin da za ku roƙe shi ba. Allah ka yi wa rayuwar mu albarka. Allah ka ba mu ikon ci gaba da yin wannan aiki. Allah ka karɓi rayuwar mu muna wannan aiki na addini. Account details na marayu shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Allah ya sa albarka. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa iza fa'alu fahishatan, waɗannan kafirai idan suka aikata alfasha, suka yi dawafi ɗakin Ka'aba tsirara, ƙalu, sai su ce wajanna alaiha aba'ana. Wannan alfasha da muka yi mun samu iyayenmu ne akai. Mun ce wannan shine addinin yan me, yan inna wajanna aba'ana, addinin yan bid'a kenan. Ba aya ba hadisi, ina ka samu? Haka muka tashi muka ga iyaye ana yi, iyaye da kakanni. Allah sarki. A cikin suratul Luqman akwai wata tambaya da Allah madaukin sarki ya musu. Kawo mana aya.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Wace tambaya Allah ya musu?
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah ya ce duk lokacin da aka ce musu ku zo ku riƙe littafin Allah, ku zo zuwa ga abin da Allah madaukin sarki ya saukar, ga Qur'ani ga sunna, qalu, sai su ce bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Mu ba za mu bi Qur'ani da sunna ba, ban mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu da kakanni akai. Sai Allah ya ce a awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir. Yanzu za ku bi iyayen naku, ko da shaytan ne yake kiran iyayen naku zuwa azabar wutar sa'ira, kun yadda a ranka ya daidai shaidan a tafi wutar sa'iran gaba ɗaya? Ai ko da ka zama kafi kowa rashin hankali. Allah ka gafarta mana. Sai suke wata magana suka ce wallahu amarana biha. Suka ce Allah ne ya umurce su. Allah ya ce kul, ka ga musu, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah bai umarni da alfasha, hasali ma Allah hani yake da alfasha. Qur'ani cewa inna Allah ya'muru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli. Lalle Allah yana umarni da adalci. Ai da an ambaci adalci kowa sai ji hankalinsa ya kwanta, ya samu natsuwa.
Na'am.
Daga nan za ka gane wannan addinin Allah ne. Wal ihsan, Allah yana umarni da kyautatawa. Wanda ya kyautata maka shi ma kai masa me? Ka kyautata mashi. Bahaushe ce ko baka iya kyauta ba to ka koyi ba mai baka. Wanda ya kyautata maka kai me kenan? Ka kyautata mashi, ko da baka iya kyauta ba kuwa. Wa ita izil qurba, Allah yana umarni cewa ƴan uwa da dangi na zumunta a taimake su. Da Allah wannan addini ya kama hankali ko bai kama hankali ba? Sai Allah ya ce wa yanha anil fahsha'i, Allah yana hani da alfasha, wal munkar, da duk wani abun ki, wal bagai, da zalunci. Allah yana hani da wa'annan abubuwa. Allah ya umarni da abu uku, ya yi hani da abu uku.
Na'am.
Cikin abin da ya hani da shi nan akwai alfasha. To ya ubangijin da ya hani da alfasha kuma za ku ce shi ne ya umarni, wallahu amara na biya? To kenan ba Allah ne ya umarce su ba. Wa ya umarce su? To sai a gano wa ke umarni da ayi alfasha, to shine wanda ya umarce su. In ka karanta Alkur'ani mai girma kana neman wane ne mai yin umarni da alfasha, ba kowa ke umarni da alfasha ba sai shedan. Allah ya ce ash-shaytanu ya'iduhum.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah ya ce ash-shaytanu, shedan, ya'idukum al-faqra, kullum alƙawarin talauci yake muku, wa ya'murukum bil fahsha, sannan ya umarce ku da alfasha. Kenan wane ne mai umarni da alfasha? Shedan ne mai umarni da alfasha. Kenan shedan ne ya sa su, ba Allah ne ya sa su ba. A cikin suratul Baqara Allah ya ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To dan birni ta zarce.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ka ji karatu. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da ke cikin ƙasa, halalan, amma abin da za ku cin nan ku tabbatar da abin halal ne, tayyiba, sannan abu mai tsarki ne, mai tsafta ne, ba wanda in kuka ci zai zame muku bala'i a cikin ku ba. Halalan tayyiba. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku yadda ku bi hanyoyin shaytan. Allah ya ce innahu, lalle shi shaytan, lakum, a gare ku, aduwwun mubin, abokin gaba ne mai bayyananar gaba, inji Allah. Sai Allah madaukin sarki ce innama Ya amurkum bisu'i.
يأمركم بالسوء.
Matsalar shaidan shine kullum yana umurta ku da mugun aiki. Shi shaidan bai umurni da alheri, kullum da me yake umurni? Da mugun aiki. Shine inna ma ya'murukum bisu'i. Sai Allah ya ce wal fahsha'i, da alfasha. Kenan aiki shaidan ne kullum umurta ku da alfasha. Kuma idan ya umurce ku kai alfashar dan rashin hankali kuma sai ku ce wai Allah ne ya sa ku. Shine Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Shaidan bayan ya umurce ku da mugun aiki, ya umurce ku da alfasha, kuma sai ya umurce ku da faɗin magana akan Allah wacce ba ku da ilimi akan ta. Kuka zo kuna wallahu amara na biha. Ba Allah ne ya umurce ku da alfasha ba, wanda ya umurce ku da alfasha shine wa? Shine shaidan. Shi yasa a ƙarshen ayar Allah ya ce ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Can ya ce inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Da wannan za ka gane alaƙar da ke tsakanin wayannan ayoyi guda biyu.
Na'am.
Duk da ɗaya tana cikin me? Suratul Baqara, ɗaya kuma tana ina? Tana nan cikin suratul Araf. Allah ya ce aikin shaidan ya umarce ku da mugun aiki, ya umarce ku da alfasha, sannan ya umarce ku da faɗa akan Allah abin da ba ku sani ba. A wannan ayar Allah ya ce inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah bai umarni da alfasha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamu. Yanzu za ku rinka faɗin magana akan Allah abin da ba ku da ilimi. Ko kan babanka bai kamata ka faɗi abin da baka sani ba, ko kan sarkin garin ku bai kamata ka faɗi abin da baka sani ba. To yanzu kai ka sassaɓa ka hatta kai ga akan Allah kake faɗin abin da baka da ilimi da shi.
Allah ka tsare mu daga faɗin abin da ba mu da ilimi akan shi, akan abin da ya shafi zatin ka ya Ubangiji. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
قل أمر ربي بالقسط.
Gaskiya ne.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me za ka ce musu? Ka ce amara rabbi bil qist. Ubangiji na yayi umarni da adalci. Me adalci? Tsayawa tsaka tsakiya. Kai baka koma can ba, kai baka dawo nan baka, tsaya tsakiya. Shine amara rabbi bil qist. Wannan adalci a wajen ibada kai adalci, wajen aikace aikacen addini kai adalci, duk abin da za ka yi da ya shafi addini kai me? Kai adalci. Wannan shine abin da Allah madaukin sarki yake so kai. Bayan kana yin adalci a wajen ibada, a wajen abinci nan ma kada ka wuce gona da iri, kada ka gaza isa inda ake so ka ci. Dukkan wani abu da za ka yi a rayuwarka Allah yana buƙatan alƙist, adalci. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce innal muqsitina ala manabira min nuri. Ranar tashin alƙiyama masu adalci Allah zai aje su akan wasu mimbarori na haske, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabawa da shahidai ma suna ba su sha'awa, suna sha'awar su. Annabawa da shahidai. Yanzu a nan duniya za ka iya samun mutum ko ka fi shi daraja ta wani fanni, sai kuma Allah ya bashi wata siffa, saboda siffar kuma ga yana burge ka. To wa'annan mutane annabawa da shahidai ma suna sha'awar wa'annan bayi, suna burge su. Me ya jawo musu wannan? Shine adalci. Abin da yasa har aka ɗora su akan wannan mimbari, saboda shi adalci yana da wata siffa guda ɗaya, shine yana jawo maka ƙaunar Ubangiji ne. Yakan jawo Allah maɗaukin sarki da kansa ya soka. Shi yasa Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Kun ji karatun Allah ya ce wa aqsitu, ku yi adalci. Inna Allah, lalle Allah yuhibbul muqsitin, yana son masu yin adalci.
نعم.
Kenan adalci yakan jawo maka yardar Allah, yakan jawo maka ƙaunar Ubangiji. Daga sanda Allah ya ce ina son ka, mai saura? Ai an riga an gama. Malamai suka ce Allah ya ce ina son ka ya fi daɗi fiye da ya ce na baka aljanna. Domin ta aljanna karan kanta abu ɗaya ne daga cikin abubuwa sama da miliyan da Allah yake ba masoyansa. Ita abu ɗaya ne kawai a cikinsu. Idan Allah ya ce yana son ka, an gama. Allah ka sa mana cikin waɗanda kake so. Shi yasa Allah ya ce qul amara rabbi bil qist. Sai Allah ya ce wa aqimu wujuhakum, ku tsaye da fuskar ku, fuskokinku inda kulli masjidin, a kowane masallaci wurin da ake wa Allah sujada. Me ake nufi da ku tsaye da fuskar ku? Fuska Alqur'ani mai girma tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anonin da take zuwa da shi, takan zo da fuska wannan wacce muka sani. Ha? Wannan gaba da muka sani ana ce mata fuska a jikin ɗan adam. Allah yakan faɗi fuska, kuma wannan fuskar ita ce wacce Allah maɗaukin sarki yake magana akan. Kamar inda Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis samai.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Wani wurin ya ce min haisu karajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Wani wurin ya sake cewa min haisu karajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Duk wannan fuska fuska da Allah ya ambata a cikin wannan ayoyi yana nufin fuska wannan ta ɗan adam wanda ya sani.
نعم.
Shi yasa in za ka yi sallah, Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ka juyar da fuskarka gefen da ɗakin Allah mai alfarma yake. A waccan aya ya ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ta ko ina ka fito in za ka yi sallah, to fuskarka ta fuskanci ɗakin Ka'aba, ta fuskanci gefen da ɗakin Ka'aba yake. Kaga a nan gurin ana magana akan me? Fuska wannan ce. Qur'ani ya zo da mufrad nata, ya zo da jam'i nata, da ya ce ya allazina amanu idza kuntum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, in kun tashi za ku yi sallah, fagasilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Wace fuska ake magana? Wannan fuska da ɗan adam yake da ita. Kun ga nan gurin ya zo me? Ya zo da jam'i. A wani wurin Allah maɗaukin sarki ce wa in kuntum marda.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Kun ga a nan gurin Allah ya ce in kun zo wajen yin taimama, famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokinku, wa aydikum, da hannayenku, minhu, da shi wannan sa'idan tayyiba ne, ƙasa mai tsarki. Nan ma da aka ce fuskokinku, ana nufin fuska irin ta ɗan adam ne. Kun ga jam'in kalmar kenan. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
To kun ga fi wujuhil ladzina kafaru munkar aka kawo jam'i. A can kuma sai Allah ya kawo mufrad din, inda Allah madaukin sarki ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Kun ga can aka kawo mufrad ɗin nan, kuma aka kawo me? Aka kawo jami'i. Sai Allah ya ce ɗaya daga cikin Larabawan jahiliya, in aka ce masa albishir, ya ce goro. Aka ce matarka ta haihu, ya ce mai ta haifa? Aka ce mace. Nan take fuskarsa sai ta canja ta baki kirin. Allah ya ce haka nan makiya Allah, idan aka ja musu ayoyin Allah, Allah ya ce da ka kalli fuskokinsu za ka gane akwai damuwa, akwai matsala, za ka gane sun kyamaci abin ba su yarda da shi ba. Nan aka ambaci fuskoki, nan aka ambaci fuska. Kenan ita ce wannan fuska ta ɗan adam da aka sani. Qur'ani ya ambaci mufrad ɗin, ya ambaci jam'i. A jam'i wani wuri ya ce wujuhun.
وجوه يومئذ ناظرة.
Daidai ne, ila rabbiha.
إلى ربها ناظرة.
Wani wurin ya sake cewa wujuhun.
وجوه يومئذ خاشعة.
Saboda me?
عاملة ناصبة.
Wani wurin ya sake cewa wujuhun.
وجوه يومئذ خاشعة.
Aya ko ta gaba. Wujuhun yawma idhin na'ima.
ووجوه
وجوه
يومئذ ناعمة.
A'a, kana da gaskiya, ita wannan tana da wawa ai. Wujuhun yawma idhin musfira.
وجوه يومئذ مسفرة.
Dahikatun.
ضاحكة مستبشرة.
To wani wurin ya ce wujuhun.
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wani wurin ya sake cewa wujuhun. Ai ita ce wujuhu yawma idhin na'ima li sa'iha.
وجوه يومئذ ناعمة. لسعيها راضية.
Duk wayannan wujuhun wujuhun da ake magana da su wasu irin fuskoki ne? Wannan fuskar da ake magana akan ta ne.
Na'am.
Wani wurin ya ce wujuhun yawma idhin basira.
ووجوه يومئذ باسرة.
Tazunnu.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Duk wannan wujuhun wujuhun ɗin duka fuska ake magana akan ta.
Qur'ani yayi amfani da mufrad, yayi amfani da jami'i. To akwai kuma inda Allah madaukin sarki zai ambaci fuska, amma ba fuska yake nufi ba.
Na'am.
Abin da yake nufi yana nufin zuciya ne. Zuciyarka. Allah ya ce fa aqimun wajhaka lid-din hanifa.
فأقم وجهك للدين حنيفا. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kun ga Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-din. Allah ya ce ka miƙar da zuciyarka akan wannan addini. Ma'ana ka mai da hankalinka gaba ɗaya akan me? Akan wannan addini. Yanzu nan gurin da aka ce fuska, ka ba da fuskarka, ba fuska wannan ake nufi ba.
Na'am.
Ana nufin ka mai da zuciyarka da tunaninka da hankalinka da kwakwalwarka duk ya koma kan me? Ya koma kan addinin musulunci. Wani wuri ya ce wa aqim wajhaka lid-dinil Qayyim.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahtu wajhiya.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Da Annabi Ibrahim ya ce na mai da fuskata, ba fuska wannan yake nufi ba. Na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya halicce ni. A na mai da zuciyata da hankalina zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Na koma zuwa ga Allah. Kenan a nan gurin an ambaci fuska, amma me ake nufi?
Zuciya.
Ana nufin zuciya ne. To akwai kuma inda za a ambaci fuska ba zuciya ake nufi ba, ana nufin yarda.
Na'am.
Kamar yadda zaka ce na yi ta iya ƙoƙari na har yanzu dai ban samu fuskar shi ba. Me kake nufi baka samu ba? Har yanzu baka samu amincewarsa da yardarsa ba. Amma sai ka ce har yanzu ban samu fuskarsa ba. Alqur'ani mai girma ya ce fala taduri lil ladzina yad'una rabbahum.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Ya ce wasbir nafsaka.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Ya ce allazi yuti malahu.
الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
To ka zo.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Dukkan wayannan fuska fuska da aka faɗa cikin wayannan ayoyin guda uku yana nufin yarda ne. Allah ya ce kada ka kori waɗannan waɗanda suke kiran ubangijinsu safiya da maraice. Sai Allah ya ce yuriduna wajaha, suna neman yardar Ubangiji.
Na'am.
Suna neman fuskar Allah, ba fuska irin wannan tawo da taka ba. A suna neman yardar wa?
Allah.
Yardar Allah madaukin sarki. A mace fuska amma yadda ake nufi. Allah ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka haƙurtar da kanka, ka ci gaba da zama da wayannan talakawa na sahabbai waɗanda suke ambatan ubangijinsu, suke kiran ubangijinsu, suke bauta mashi safiya da maraice ba don komai ba sai saboda suna neman yardar Allah. Sai aka ce yuriduna wajha, suna neman fuskar Allah. Kenan suna neman me? Yardar Allah madaukin sarki.
Na'am.
A wannan aya da Allah ya yabo ga sayyidina Abubakar, allazi yu'ti malahu, wanda ya ba da dukiyarsa sadaka, ya tazakka, yana neman tsarkaka a wajen Ubangiji. Sai Allah ya ce fa malahu min wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza.
Wa ma li ahadin. Tujza.
Yadda ya rinka sayan bayi talakawa masu rauni yana yanta su, kai da ka gani ka san babu wata ni'ima a wajensu da za su iya sa kanka masa da ita. Inda yana nema sai ya samu masu ƙarfi ya saya yanta waɗanda za su bashi security. Amma da ya tashi sai rinka neman masu rauni talakawa bayi, ya rinka sa dukiyarsa yana sayan su yana yanta su. Allah ya ce ba komai yasa yi wannan ba illa batiga a wajhi rabbihi al'ala, sai dan neman fuskar ubangijinsa, ubangijin sannan kuma mafi ɗaukaka. Menene neman fuskar ubangijinsa? Ai neman yaddar ubangijinsa.
Na'am.
To wani wurin kuma za a samu kalmar fuska alƙur'ani mai girma, amma abin da take nufi zati, kamar yadda Allah ya ce kullu shay'in halikun.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Allah ya ce kullu man alaiha.
كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyamah.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Allah ya ce kullu shay'in, kowane abu, halikun, zai halaka. Sai ya ce illa wajha, sai fuskar Ubangiji. Kenan me ake nufi? Sai zatin Ubangiji shi kadai ne ba zai halaka ba.
Na'am.
Shi kadai ne ba zai mutu ba. Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wani wanda ke kan ƙasa zai kare. Wallahi akwai ran da za a zo duk taron mu nan muna kabari, ba kowa, sai dai watakila wasu na rayuwa akai kamin su ma Allah ya sake kau da su. Kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan ƙasa ƙararre ne, inji Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika, mai wanzuwa shine fuskar Ubangijinka, zul jalali wal ikram, mai girma da ɗaukaka. Me ake nufi da mai wanzuwa shine fuskar Ubangijinka? Ai mai wanzuwa shine me? Zatin Ubangijinka shine kadai bai mutuwa, shine mai wanzuwa.
Na'am.
A waccan aya Allah ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyamah. Yanzu wanda yake ta ƙoƙarin bautar Allah dan ya samu kare fuskarsa daga shiga wutar jahannama ranar tashin alkiyama, fuskar kada yake so ya kare ko har da hannuwa da kafafu da gangan jiki da zatin jikinsa gaba ɗaya? A shi din karan kansa dungurungum ne yake so ya kare kai ya fada wuta. Shi yasa tun daga nan duniya rinka ɗaukar mataki, ya bi Allah, ya kiyaye dokokin Allah. Amma sai aka ce yana neman ya tsare ne, ya tsare fuskarsa, alhali an ambaci fuska amma zatin shi gaba ɗaya shine wanda ake magana akan shi. To akwai inda aka ambaci fuska ma tana nuna ma'anan kafirci, alhali me aka ce? Fuska. Qur'ani ya ce wa minan nasi man ya'budullah.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Yayi gangaren suratul Hajj.
فإن أصابه خير اطمأن به. وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Ya samu matsala.
ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man ya abudullah, wanda yake bauta Allah, ala harf, ai ala shak, a bisa kokonto. Yanzu duk sunan nan da muke yi da kaɗaita Allah nan da aqidan nan, akwai wanda yana cikin mu amma yanzu shakka yake. Shi bai gama gamsuwa da wannan hanya ita ce hanyar gaskiya ba. Shi har yanzu yana da taraddadi. Allah ka shaida, wallahi na yi imani, ina da yaƙini ba wata hanya da za ta kai ka zuwa ga Allah sai wannan hanya ta Alƙur'ani da hadisi, babu wata banda ita.
Ni ma haka.
Allah ran ma ya ce wallahi shi ma haka.
Gaskiya ne.
Alhaji Aliyu.
Gaskiya ne.
Mata wannan digi. Ba wata hanya, ita kenan guda ɗaya, babu da kokonto a kanta. Duk abin da ka riƙe in dai ba kitabu wa sunna ba, aikin banza kai a duniya. Ko a nan wani ya yaudare ka, in an je lahira sai ka gane yaudarar ka. Wannan hanyar ita kaɗai ce mai bullewa, babu wata banda ita. Allah ya ce to wa minan nasi, akwai wanda ya abudullah, yana bauta Allah, amma ala harf, bisa shakka. To ai abubuwan ne duka babu tabbas, sai an je lahira za a tabbata. Allah kaɗai san wanda ke daidai. Wa ya gaya maka bayan Allah ya faɗi daidai? Allah ya ce mana ga littafi ya saukar mana, ga annabi ya aiko mana, in muna son mu shirya mu bi. Sannan kuma ka zo kana magana wai sai an je can za a gane. In sai da aka je lahira aka gane kai dan wuta ne, to me amfanin gane wanda aka ya rama? Sai da aka je lahira tukuna sai a gane duk ashe aikin banza kai a bata kai. Dawa za a gyara. Qur'ani mai girma ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa tawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin.
وتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Allah ya ce ka dogara ga Allah, kai ke kan gaskiya bayyananna. Wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce al-haqqul mubin. Duk wanda bai bi sunna ba sunan shi halakaki. Duk wanda bai bi annabi ba aikin banza yi. Ita kadai ce hanyar da zaka bi a miƙe ɗoɗar har aljanna, babu wata hanya banda ita. Allah ya ce wa minan nasi man ya'budullah. Ba shi zai baka haushi ba ma, wai sai ka jina cewa to abubuwan ne kowane malami zai faɗi nashi, wannan ya zo ya ce wannan, wannan ya zo ya buga ka tana ne, yanzu gaba ɗaya ba ban san inda aka nufa ba. To ba matsala, mun san inda ka nufa. Allah da wai shi bai san inda ya nufa ba. Idan ka nufa ko banda wuta? Ka zo mu maka adirasa, mun san inda ka nufa, jahannama ka nufa. Baka sauraron Qur'ani, baka sauraron sunna, baka sauraron malaman sunna da za su gaya maka gaskiya, su koya maka addini. Sannan ka zo kana cewa baka san inda ka nufa ba. Ina ka nufa ko banda wutar jahannama? Ka ki karatu, ka ki ka koyi musulunci. Allah ya ce shi irin wannan mutum, Allah ya ce fa in asabahu khairun nuduma annabi. In ya fahimci addini sai ya samu promotion a gwamnati ko.
Yana kasuwanci, kuɗi rinka zuwa mashi, ko yana noma, Allah ya bunƙasa noma, ko yana kiwo, Allah ya sa wa kiwo albarka. Idima annabi sai ya ƙara samun natsuwa, ya ce babu shakka abin da muke yin nan daidai ne, tunda muka dawo hanyar nan daga nan komai na tafiya noma. Akwai irin wannan larabawan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, larabawan kawai. Idan ya musulunta sai raƙumansa suka yi ta haihuwa, sai ce a to addinin nan addinin gaskiya ne, sai riƙe musulunci saboda alheri ya same shi. Shine fa yana sabahu khairun dima annabi wa in asabahu fitnatu. Idan kuma jarabawa ta same shi, ya musulunta sai matar shi ta mutu, ya musulunta ɗan ta kenan kwara ɗaya namiji ya mutu, ya musulunta raƙumansa suka mutu. In kalaba ala wajihi, sai ce wallahi ya fasa wannan addini, sai ya juya zuwa ga fuskarsa. Me yake nufi sai ya juya zuwa ga fuskarsa? Sai ya juya zuwa ga kafircin da ya fito. Kenan nan an ambaci fuska, amma me yake nufi? Ana nufin kafircin da ya baro a baya. Sai ya yi U-turn, sai ya sake koma zuwa ga kafircin shi. To amma wannan aya da Allah ya ce wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, a cikin wayannan ma'anoni malamai suka ce tana ba da ma'anar zuciya. Shine ku tsaye da zuciyarku, ku tsaye da hankalinku a ko ina wurin bautar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa da'uhu, sannan ku ci gaba da bautawa Allah. Wannan du'a ibada ce. Mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon tsarkake addini zuwa gare ka. Dama Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya ce wa ma umiru, ba umurce su da komai ba, illa liya'budullah, face su bauta wa Allah. Mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini zuwa ga Allah. Dan Allah bai karɓan addini sai tsarkake wanda ba shirka. Ala lillahi dinul khalis.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
To tsallaka gaba, qul inni umirtu an a'budallaha.
إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Qul illaha a'budu.
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Fa'budu ma shi'tum.
فاعبدوا ما شئتم من دونه.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Alama duk wa'annan ayoyin suna nuna mana ba a bautawa Allah sai da ikhlasi. Da ikhlasi ake bautar Allah madaukakin sarki. Shi yasa a ayar da Allah abin nan Allah ya karanta mana a cikin ainihin wato suratul Zumar, Allah ya ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis. Tsarkakakken addini da ba shirka ba bid'a shine kadai addini na Allah. Da an samu shirka, an samu bid'a, addini bai zama tsarkakakke ba, wannan ba addinin Allah ba. A waccan aya da Allah ya faɗa karanta mana, Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inni umirtu an a'budallaha, lalle ni an umurce ni. Waye umurce shi? Bai faɗi wanda ya umurce shi ba, saboda ya san kowa ya san waye mai umurnin. Mai umurnin shi Allah, shine Allah madaukakin sarki. Inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahu din. An umurce ni in bauta wa Allah ina mai tsarkake addini ga Allah. A aya ta can gaba idan aka tsallaka, Allah ya ce qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini. Ka faɗa wa mutanen duniya gaba ɗaya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah nake bautawa ina mai tsarkake addini na zuwa gare shi. Kenan addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi addini ne na ikhlasi wanda babu shirka, ba tarayya, ba haɗa Allah da wani abota a cikin shi. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu iko riƙe wannan addini mai tsafta. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin wannan ayar ya ce wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wa da'uhu mukhlisina lahu din. Sai Allah ya ce kama bada'akum ta'udun.
Kamar yadda Allah ya fare ku tun farko ta'udun, haka kuma za a mai da ku, inji Allah. Allah ya yi gaskiya. A Qur'ani mai girma ya faɗa mana wannan magana, ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu.
كما بدأنا أول خلق نعيده. وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ranar tashin alkiyama za a tada mutane a gaban Allah huffatan urratan gurla. A wata ruwayar ma annabi ya kara da buhuma. Za a tada mutane huffatan, ba mai takalmi, kowa biya futet, urratan, kowa tsirara haihuwar uwarsa, ko kamfai bai da shi, gurla, kowa da loba loba da aka yanke za ta sake dawa. A wani hadisin ma annabi ya kara da kalmar buhuma. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun dai san wannan larabcin guda uku, amma wannan larabcin na ƙarshe buhuma, mu ba mu san wannan larabcin ba ya Rasulullah. Menene buhuma? Manzon Allah ya ce laisa ma'ahum shay, ba wanda ke da wani abu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wacce ruwayar Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, annasu yanzu ba'dhum ila ba'd, za mu tashi tsirara, uwa tsirara, uba tsirara, mata tsirara, kawu tsirara, goggo tsirara, ya fendo tsirara, ya kumbo, ya kowa tsirara. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce akwai kunya ranar tashin alkiyama. Manzo Allah ya kalle ta ya ce, yamnatu Ibnu Abi Quhafa, ya ke yar Abu Quhafa, shagalan nasu yau mai idan anin nasa. Wallahi a wannan rana kowa ya shagala da kallo, ba maganan kana kallon wani na tsirara ba, kai kanka kana tsirara baka san tsirara kake ba, balle ka gane wani tsirara yake. Shine kama bada'ana awwala khalqin nu'id.
Na'am.
Allah ya ce wa'adan alaina, wannan alƙawari ne muka yi, kowa haka za mu tada shi, inji Allah. Da gwamna da sarki da mai martaba da akramakallahu da almajirin shi da shugaban ƙasa da kowa, haka za mu tashi gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Da Shehu da kudubi da nujaba'u da qudaba'u da autadu da auliya'u da asfiya'u da gausi da duk gaba da tsira da za ta shiga gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Kai saboda mai da kai mahaukaci za a saka aljihu. To ina zai samu riga har ya saka aljihu? Ina zai samu riga? Wani ya cewa shi an zo kwasa ne za a ɗiba, to a ɗebe shi tun ɗiba fari. Wai aljihu za a sa mutum aljihu. Wai zai zo da wata ƙatuwar riga bunjima, wai riga aljihu 70,000 da take da shi. Riga mai aljihu 70,000, ya ɗan adam zai iya sa aljihu 70,000? Ko riga mahaukaci za a mata aljihu 70,000? Wai kuma kowane aljihu katon aljihu ne zai ɗau mutum 70,000. Ya ɗura 70,000 a wannan, ya ɗura 70,000 a nan, ya ɗura a nan, ya ɗura. Haka zai ɗura 70,000 sau 70,000. Banda Allah, wa ya san adadin wannan? Wannan adadin ya fi biliyan. In ya kwasa wai sai ya kai aljanna. Wai har ya shiga aljanna, duk mala'ikun da security ke aljanna ba su gan shi ba. Ya je ya juye, ya ƙara dawowa, ya ƙara cikawa, ya sake kaiwa ya juye. Sai ya yi kai komo tsakanin farfajiyar kiyama da aljanna sau 70,000. Yana ɗiba yana zuwa, duk ba mala'ikan da ya gan shi. Ko gaman house ka shiga ba sau 70,000 ba, sau bakwai, bai kamata a kori security da ke gaman house ba? Yanzu ko bila ka isa ka shiga bila sau bakwai ba a ganka ba? Balle sau 700, balle sau 7,000, balle sau 70,000. Kana jin villa ta kai aljanna security? Ta kai aljanna tsaro? Ta kai filin kiyama? Wai duk kai dan su moga, wai duk ba wanda ya ga sanda yake kwasa, ba wanda ya ga sanda yake saukewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ati babal janna yawmal qiyama fa astaftihu fa yaqulu al khazin man ant? Fa aqul Muhammad. Fa yaqul bika umirtu an la aftaha li ahadin qabla. Yace zan zo ƙofar aljanna ranar tashin alkiyama in same ta a kulle in kwankwasa. Mala'ika security mai gadin aljanna ya ce man ant, waye yake kwankwasa ƙofar aljanna? Fa aqul, ya ce sai in ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya isa ya zo, wanda ya kai, kaji wanda ya isa. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulullah. Annabi yana faɗin sunansa, mala'ika ya zumbur ya buɗe gate.
Ya ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qabla. Kai aka ban umarni kar in buɗe wa kowa ya shiga sai ka shiga tukunna. Wai sai ga wannan su moga wai zai rinka ɗebowa yana juyawa su 70,000, wai duk ba gan shi. Wai har a baka wani salati, wai ka karanta sau ɗaya, wai baka shiga aljanna ba, wai shi wanda ya kirkiro salatin wai yana baka garanti ka ci kwalarsa a ranar tashin alkiyama. Ba ya rena maka wayo ba ne? Ana samun kwala ba riga? Ai sai an samu kwala sannan magana riga ta taso har a ci kwala. Shi ya san tsirara zai tashi. Yau ko da riga ake tashi ma rubin kiyama ina ka san za ka gano shi? In ba da ya mai da kai sakare ba. Yanzu ko Wuse Market na sai ka gano wani aiki bai same ka ba. Balle a filin kiyama, to balle ina riga take. Allah rama. Allah ya ce wala qad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Kaji gaskiyar magana.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah madaukin sarki ya ce wala qad ji'tumuna furada. Haƙiƙa ga ku kun zo mana kamar ma kiyama ta tsaya. Allah ya ce furada da ɗaɗɗaya. Da ɗaɗɗaya kowa haka zai zo gaban Allah. Allah ya ce kama bada'ana kama khalaqnakum awwala marra. Kamar yadda muka halice ku tun karan farko. Sannan zaka zo duniya kai da wa kuka zo? Kai kaɗai. Ko ƴan tagwaye ne Hassan da Hussein, dole ɗaya jira ya fito tukuna sannan ɗaya fito. Ce to kai ɗan wawa zai fara fita. Dole ɗaya jira sai ɗaya fito. In sun ce za su fito tare ana iya samun tsautsayi. A haihuwar guzuma ba ɗan ba ƴaƴan ba uwa. To shi yasa Allah ya ce kama khalaqnakum awwala marra. Sannan ga tambaya, sanda Allah ya halicce mu muka zo duniya, akwai wanda ya zo da riga? Akwai wanda ya zo da wando? Akwai wanda ya zo da hula? Akwai mai takalmi? Akwai mai agogo? Ba wanda ya zo da shi. Shine kama khalaqnakum awwala marra. Haka zaka tashi gaban Allah ba riga, ba wando, ba takalmi, ba, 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 haka zaka tsaya gaban Allah madaukakin sarki. Shine kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk wani abin da muka baku a nan duniya kuka yi amfani da shi to kun baro shi can, inji Allah. Duk abin da ka san a nan duniya ka same shi to a nan zaka bar shi. Ba abin da zaka je da shi gaban Allah, inji Allah. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka. To gashi kun zo gaban mu ba mu ga waɗannan masu ceton da kuka raye cewa su ma abokan tarayya mu ne a duniya, ina suke? Wallahi duk wanda ya rude ka ya ce ba matsala an je can ka duba wurin ba za ka gan shi ba. Yana can yana ta kai shi. Kai kuma ya kai ka ya baro. Allah ka ba mu ikon faɗaka tun daga nan duniya. Shi yasa Allah ya ce kama bada'akum ta'udu.
Na'am.
Sai Allah ya ce me a gaba da ramma?
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Me ya jawo musu?
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Allah madaukin sarki ya ce fariqan, wasu daga ɓangare na mutanen duniya hada, Allah ya shirye da su. Allah ka sa muna ciki. Allah ka sa muna cikin wanda ka shirye. Allah ka shirye da mu. Allah ya ce wa fariqan, wasu ɓangaren kuma haqqa alaihim dalala. Bata ta riga ta tabbata a kansu. Wanda Allah ya riga ya tabbatar da bata a kan shi, ya zaka kai fahimtar da shi? Ya zaka kai gamsar da shi? Ya zaka kai gane da shi? Shi yasa kake ganin muna karantar da jama'a alheri suna ta rikici da mu. Muna kiransu zuwa ga Allah. Muna kiransu zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban inuwa, babban rumfa, mai kwashe kowa da kowa. Sun gagara fahimta. Muna kiransu zuwa ga aljanna. Muna kiransu zuwa ga littafin Allah. Muna kiransu zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma suna ganin mun matsa musu lamba. Sai Allah ya shirya. Mai wa'azi ba abin da zaka iya yi. Iya abin da za mu iya yi shine mu karanta mu fassara. Wa ke iya ba da muwafaka ya sa zuciya ta karɓa? Wannan aikin Allah ne. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala.
Kuma haka yake a tarihin duniya gaba ɗaya. Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wa ijtanibu tagut.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Sai Allah ya ce
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce dukkan al'ummomin da ya a tarihin duniya gaba ɗaya daga farkon ta har ƙarshen ta. Wala qad ba'asna, haƙiƙa mun aika, fi kulli ummatin, cikin kowace al'umma, rasulan, sai da muka aika mata mai wa'azi, manzo mai gargaɗi, dan aikan mu, inji Allah madaukakin sarki.
نعم.
Ba a samu wata al'umma a tarihin duniya da Allah ya bata bai tura manzo ba. Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula.
نعم.
Menene aikin manzon in ya je? Wallahi shine abin da muke gaya muku yanzu. Ani ibudullah, ku bauta wa Allah, abin da manzon ke faɗa kenan. Duk annabawan da Allah ya turo. Mu ma yanzu wa muka ce a bauta? Allah muka ce a bauta. Wajtanibu tagut, sannan ku nisanci dagut. Menene dagut? Definition na dagut: kullu ma ubida min dunillahi fa huwa tagut. Duk abin da aka bauta wa koma bayan Allah, wannan abin ya zama dagut. Koma menene shi? Min ma'abudin aw matbu'in aw muta'in fi ghairi da'ati Allah wa rasulihi fa huwa tagut. Bauta masa aka yi ana masa sujada, makauniyar biyayya aka masa, aka rufe ido, aka yi maɗunɗumi, aka rinka bin shi, ɗa'a aka mashi a cikin ba cikin ɗa'ar Allah da manzo ba. Kowanne aka masa cikin guda uku nan, ko aka rinka mar sujada, ko aka yi maɗunɗumi aka bi shi cikin ɓata, ko ya rinka ba da umarni aka masa ɗa'a, umarnin kuma ya ci karo da umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad, to ya zama abin bauta, ya zama me? Ya zama ɗago. To duk annabawan nan da suka zo, abin da suka faɗa kenan: ani ibudullaha wajtanibu tagut. Sai Allah ya ce faminhum, cikin al'ummar su, daga cikin wayannan al'ummomi, man hadallahu, akwai waɗanda Allah ya shirye da su, aka yi muwafaka suka bi saƙon manza. Wa minhum, akwai daga cikin su kuma, man haqqat alaihim dalala, wanda bata ta tabbata akan su, inji Allah madaukin sarki. Allah ka tsare mu, kar ka tabbatar da bata akan mu. Kenan duk yadda za a yi duniya sai an samu me wanda ke kan gaskiya, sai an samu wanda ke kan bata. Haka za a yi ta turawa. Me yasa? Saboda Allah ya yi wuta kuma ya yi aljanna, kuma kowace ya ce akwai waɗanda zai zuba. Kenan dole a samu 'yan wuta, a samu 'yan me? 'Yan aljanna. Dole a samu shiryayyu, a samu suwa, a samu ɓatattu. Domin Allah ya ce fariqun
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce fariqun, wani ɓangare, fil janna, suna aljanna, wa fariqun, wani ɓangare, fil sa'ir, suna wutar sa'ira. Allah ka tsare mu, kar ka sa muna cikin wutar sa'ira. Kamar an tambayi Allah me ya jawo musu suka halaka su wa'annan halakakku, sai Allah ya ce innahum muttakazu shayatin awliya. Su ne waɗanda suka riƙe shaidanu a matsayin waliyai min dunillahi, kuma bayan Allah. Ashe akwai wanda shaidani ne an ɗauka waliyi, kuma shaidani ne. Kuma sai an samu wanda ya riƙe shi ya bar Allah, ya ɗauka ya riƙe waliyi alhali shaidan ya riƙe. Innahum muttakazu shayatina, su ne waɗanda suka riƙe shaidanu auliya a matsayin waliyai min dunillahi, kuma bayan Allah. An musu wa'azi, an musu wa'azi, suka ƙi, suka riƙe gangam. Wai hasabuna annahum mutaduna, kuma su sun ɗauka masu ne kan shari'a, masu musu wa'azin ne cikin halaka. Da Allah, waɗanda suka riƙe tarkacen da muke ta musu wa'azi, wa suka ɗauka kan shari'a? Su sun ɗauka kan shari'a su. Bayan ittakazu shayatin awliya min dunillahi, kuma wa yahsabuna annahum muhtadun. Ashe Allah ya barka ma ka gane kan bata kake da sauƙi.
الله أكبر.
Hausa suka ce wai daga nan da mahaukaci ya gane shi mahaukaci ne, to ya warke daga rana. Mahaukaci ya gane kai ku saurara fa ni mahaukaci ne, to an samu sauƙi. In Allah ya yarda ya ɗauko hanyar warkewa. To abin da ya tabbatar da shi mahaukaci shine bai da shi mahaukaci ba ne. Shi yasa ya ci gaba da zama mahaukaci. To wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bil aksarina a'mala.
قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا؟
Su wane ne?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Yayi gangara. Allah ya ce kul, ka faɗa musu, hal unabbiukum, shi in ba ku labarin, bil aksarina a'mala, wanda suka fi kowa asara aiki, da aka yi jarabawa asararru su suka zo na ɗaya. Allah ya ce allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, wanda suka bauta wa Allah da biɗa ke, ayyukansu suka lalace a rayuwar duniya, suka yi ta wahala, amilatun nasi ba, sun ji jiki, sun wahala, an yi ta yin ibadar amma akan biɗa aka yi ta, ba kan sunna ba. Ƙarshe Allah ya lalata aikin. Wahum yahsabuna, su kuma suna tsammanin, annahum yuhsinuna sun'a, cewa suna nan suna ƙoƙari. Kaga mutum ya ta ƙara dagewa, ya ɗauka daidai ake yi, ana ta nausawa, ba wanda ya sai hana ni, mu yanzu aka fara, ba ja da baya, yana ta nausawa, alhali ana nausawa ne cikin biɗa. Allah ka yi wa malaman sunna albarka. Su ne kaɗai fitilar da suka sauka sauran suke haskawa jama'a duhu. Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu da hawa kan bata, mu ɗauka kan shirya mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.